الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, muna ma Allah godiya maɗaukakin sarki wanda da ikon shi ne ya raya mu ya nuna mana wannan shekara, wannan lokaci na azumin watan Ramalana wanda Allah ya ba al'umman nan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ma Allah godiya wanda da ikon shi ne ya raya mu ya nuna mana yau, wanda kamin mu azumin bara da ya gabata, cikin ikon shi da kudurar shi an yi azumin bara da wasu a wannan zaman a wurare daban-daban a duniya daban-daban, amma a cikin iko na Allah, Allah ya anshi rayuwarsu, ba su, sun tafi sun haɗu da Allah. Allah kai musu gafara.
Amin.
Allah ka yafe musu. Cikin iko na Allah shi kuma sai ya raya mu, ba wani abu muka bashi ba, a'a, Allah ya so haka ne. Zalika fadlullahi yutihi mai yasha. Allah ya so haka ne raya mu ya kawo mana wannan shekaran, ya nuna mana yau a cikin wannan wata mai albarka na Ramalana, wanda yake 3 ga watan Ramalana, wanda ya daidai da shekara ta 1444 hijira Annabi Muhammad wanda ta daidai da 25 ga watan uku, wanda 2023 miladiya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
sallallahu alaihi wasallam,
Muna ma Allah godiya da Allah ya raya mu ya nuna mana wannan rana. Allah ya kaddara mana cikawa da imani.
Amin.
Yadda muka ga farkon wannan wata lafiya, Allah muna roƙonka ka sa mu ga ƙarshen wannan watan lafiya. Allah, dukkan bayin da Allah yake magafara a cikin wannan wata, Allah ka haɗa mu da su.
Amin.
Allah, dukkan bayin da Allah yake yantawa, Allah ka sanya mu cikin su.
Amin.
Dukkan bayin da Allah yake ma alƙawarin shiga aljanna a wannan wata, Allah ka sanya mu cikin su.
Amin.
Bayin da Allah yake ma alƙawarin nisantawa daga shiga azabar shi ta duniya ta lahira, Allah ka sanya mu cikin su. Allah muna roƙonka ka sanya cikin bayin da kake ma arziki na har abada a wannan wata. Allah muna roƙonka ka sa mu cikin bayin da kake rabawa da talaucin duniya da lahira a wannan wata, alfarma Annabi Muhammad Muna ma kanmu jaji, muna ma ƴan uwanmu jaji na al'ummar duniya baki ɗaya, irin abin da ya samu musulmi a duniya da al'ummar duniya baki ɗaya.
sallallahu alaihi wasallam.
Kasancewa yanayi da in ka kalli yanayi da muke kallo a duniya baki ɗaya, wani iri ne da muka samu kanmu, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowace ƙasa ka je sai ka tadda akwai irin fitinar da ta dame ta. Li kulli qaumin fitnatun, kowace al'umma za ka tadda fitinar da ta dame su. To Allah muna roƙonka dukkan fitintunan da suka damu al'umma musulmi a duniya baki ɗaya, muna roƙon Allah ka yaye mana al'umma wannan wata. Waɗannan fitintunu da ka same mu a wannan ƙasa na kashe-kashe da sace-sace da cututtukan al'umma da suka dame mu da talauci da ke mana barazana, Allah ka janye mana shi.
Amin.
Allah ka janye mana shi.
Amin.
Allah muna roƙon ka wannan gwamnati da ka canza mana, Allah ka sa mun samu canji na alkhairi.
Amin.
Canjin da za mu zauna lafiya, imanin mu ya tabbata, mutuncin mu ya tabbata, dukiyar mu ta tabbata, jinin mu ya tsaru, rayuwar mu ta tsaru, addinin mu ya tsaru, rayuwar mu ta tsaru baki ɗaya, alfarma Annabi Muhammad Shugabannin da aka zaɓa, muna roƙon Allah ya ba su ikon yin adalci.
Amin. sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Dukkan gwamnatin da ka san an zaɓa, wajibi ne gwamnati ta tsare ma al'umma wasu abubuwa, wajibi ne gwamnati ta tsare ma al'umma jinanensu, bi ma'ana rayuwarsu, wajibi ne gwamnati ta tsare mutane dukiyoyinsu, wajibi ne gwamnati ta tsare ma mutane a addininsu, wajibi ne gwamnati ta tsare ma mutane rayuwarsu. Gwamnatin da ta gaza wannan, to tsakani da Allah za ta ansa tambaya a wurin Allah. Mu kuma al'umma, abinda aka yi mana umarni, biyayya.
Ga gwamnati, manzo Allah ya ce alaikum bi sam'i wa da'a.
Na'am.
An umarce mu mu ji mu bi, ko da an shugabantar mana da bawa ne kuma ba Habashi baƙar fata. Ka san Balarabe aka ce mashi yau Bahaushe ko baƙar fata zai jagorance shi, ai akwai damuwa ko? To musulmi, manzo Allah ke gaya mana an umarce mu da mu ji mu bi umarnin da shugaba ya yi mana, in bai saba mu musulunci ba, mu ji mu bi, ko da an shugabantar mana da wanda ba masu. Ashe kenan shugabanci na Allah ne, Allah yake ba da wanda ya, Allah yake ba wanda ya so. To Allah ya ba wanda ya so, muna roƙon Allah ka kama shi riƙo.
Amin.
Ba ma shi ikon yin adalci, mu kuma Allah ya ba mu ikon yi mashi biyayya kamar yadda abin da ya same mu. To ƴan uwa, muna roƙo, hali muka samu kanmu a wannan ƙasa na ga suna abubuwa duk sun yamutse kala kala. To ƴan uwa, kowa ya zo ya auna kan shi ya kalla. Allah yana gaya mana wa ma asabakum min musibatin fa mimma kasabat aydikum wa ya'fu an kasirin. Duk abin da ya same ku na wata musiba, to ku sani ku kuka jawo ma kanku, dan ma Allah ya yahe muku mai yawa. To ashe kenan ka kalli wannan halin da muke ciki, akwai hannunmu a ciki kenan yan uwa. Wajibi ne ni in tuba, kai ka tuba, ke ki tuba, kowa ya san inda yake saba ma Allah. Idan mun tuba, Allah zai karɓi tubanmu, Allah zai yafe mana. Allah yake gaya mana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wani tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, Allah zai azarta shi tunda tsammanin bai tsammanin Allah zai bashi wannan mafita din. To lallai muna roƙon Allah ka azurta mu da tsoronka. Kowa ya ji tsoron Allah, sannan mu roƙi Allah, Allah zai ba mu mafita. Domin Alƙur'ani ya gaya mana wani tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Yanzu dai mun shiga, kowa ya san mun shiga, kowa ya san mun shiga ko? Kowa ya da mun shiga ko? To ina mafita? Ita ne jin tsoron Allah. Ni da kai kowa ji tsoron Allah. Allah ka ba mu ikon jin tsoronka, ka ba mu aikin da zai amfani mu duniya da lahira. Allah ya yafe mana, ya yaye mana wannan fitina, ya ba mu zaman lafiya. Yan uwanmu da Allah ya jarabta da waɗannan halaye, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su, mu ma Allah ka shirya mu, Allah ka canza musu sana'ar da tafi wannan dan isar Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Za mu ɗora karatunmu inda aya ta yi daidai da wannan karatu da muke ciki. Allah yake cewa wa zaru zahiral ismi wa baɗina. Innal ladhina yaksibuna al isma sayujzauna bima kanu yaktarifun. Ubangi ya ce mu nisanci wazaru zahiral ismi, mu bar mabayyanan laifuffuka, wa baɗina, da laifuffuka wanda ke ɓoye. Waɗanne iri ne laifuffuka waɗanda ke zahiri? Su ne abun da gaɓaɓuwanka za su aikata, kamar waɗannan kawasu ɗinka guda biyar. Akwai ɗanɗano, abin da bakinka zai faɗi zahir ne, ka faɗi, manzo Allah ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. An fahimta da kai zahir ne, ta fito kowa ya ji, to ka faɗi alkhairi, ka bar duk magana da za ta zama ɓarna ne, ka bar. Haka nan abunda kunnanka zai ji maka na ɓarna, ka bari. Abunda hannunka zai aikata, ka bari. Abinda farjinka zai yi, ka bari. Bi ma'ana ka daina zagin mutane, ka daina ƙarya, ka daina wannan dukan mutane, ka daina satan kayan mutane, ka daina kashe mutane, ka daina zina. Waɗannan duk zawahir ne, zahir ne na laifuka. Wa baɗina, abin da ke ɓoye kuma shine hasada, girman kai. An fahimta? Hasada, girman kai suna ina ne? Ai a zuci suke ko? To waɗannan ayyukan dukkan mu ba su. Wazaru zahiral ismi wa baɗina, mu bar mabayyanan laifuffuka da waɗanda suke a ɓoye. Kun ga Allah yana mana kashedi da dukkan ayyukan na zahiri na ɓarna wanda ka san kana yi da wanda na san ina yi, in bari ka bari. Ayyuka na ɓarna na ɓoye wanda suke nike kullewa a zuciyata, kake kullewa a zuciyarka, marasa kyau, ka bari in bari. Amma Allah ya ce idan ba mu bari ba, haka ne ku? Innal ladhina yakasibuna al-isma, lalle waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, waɗannan laifukan zahirai da baɗinai, to a gaya musu cewa Mene sayujzauna, da sannu Allah zai musu sakayya a lahira, bima kanu yaktarifuna, ga abin da suke aikatawa. Kenan duk abin da ka aikata da hannunka, duk abin da ka faɗi da bakinka, duk abin da idonka ya yi, duk abin da kunnenka ya ji, duk abin da ƙafarka ta taka, duk inda farjinka ya yi, da sannu za a saka maka abin da ka aikata. Sannan abin da zuciyarka ta kulle, Allah ya sani. Inna Allah ya alamu ha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san idan kai harara a cikin duhu, Allah ya sani. Abin da zuciyarka ta kulle a za a cikin zuciyarka, Allah ya sani. Allah zai mu mutane sakamako ga abin da mutane su kasance suna aikatawa. Allah ya tsare mu. Na'am.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Ubangiji ya ce wala ta'kulu, ku al'umman musulmi, Allah yana mana doka kada mu ci mimma lam yuzkar ismullah, duk abin da ba a ambaci sunan Allah ba wurin yanka shi, kan mu ci shi, kan mu ci shi.
Na.
Duk abin da ba a ambaci sunan Allah ba wurin yanka shi, kar mu ci shi. Ashe aka yanka abu da sunan danko, a ci?
Ba za a ci ba.
Da kururutau?
Ba za a ci.
Ba za a ci ba. Ashe duk abin da aka yanka shi da sunan Allah, in dai ya halatta a ci shi, to a ci shi. Allah yana mana kashedi kada mu ci abin da ba ambaci sunan Allah ba wurin mu yanka shi, bi ma'ana ya mutu haka nan ba a yanka shi ba, kada mu ci, ko kuma aka yanka shi da sunan wani Allah, kada mu ci. Amma fa da musulmi zai zo yanka ya manta ya ce bismillahi, bai ce bismillahi din ba, zai ce bismillahi ya zo yanka sai bai ce bismillahi ba, in yanka za a ci. Kai wasu malamai sun tafi ko da ma da gangan ya bar bismillah, tunda a matsayin shi na musulmi ne bai ce bismillah ba, yanka za a ci. Amma dai a yanka abu da sunan wani Allah ne ba za a ci. Allah ya tsare mu.
Amin.
Na. Wa innahu lafisqun, lalle yin haka akwai fasikanci, fita daga umarnin abin da Allah ya umarni. Wa inna shayatina, ku sani shaydanu, la yuhuna, suna yin waswasi, bi ma'ana suna jima junansu wahayi irin junansu, ila auliya ihim, ya zuwa masoyansu, su ne kafirai, suna masu waswasi, yujadilukum, dan su yi jayayya da ku muminai, wajen inda suke cewa ya za a yi ku ci abinda kuka yanka da kanku, abinda Allah ya kashe ko ba ku ci ba. Da Allah ku kalli wannan abu.
Na.
Allah ne ya kashe, da wanda mutum ya kashe, wanda ya kamata a ci ne? Eh, a zahiri ko? Eh, to haka kafirai suke gaya mu musulmi, ta yaya Allah ya kashe abu ba ku ci ba, mutum ya kashe ku ci? Kun ga wa inna shayaɗina la yuhuna, suna yi ma junan su irin wannan wasu wasu a zuciyarsu, bi jadilukum, dan su jayayya da ku a cikin sha'anin Allah. To lallai wannan a ce maka Allah ya kashe wane ya kashe, to ka ci kisan Allah ka ƙyale kisan ka, wannan wahayi ne na shaitan. Allah shi ya umarni da a yanka, in ba a yanka ba kuma kar a ci. Allah ya sami nasara. Nan wa in adatumuhum, idan kuka yi musu biyayya su waɗannan kafiran, innakum la mushrikun, lalle za ku zama mushrikai irin su. Lallai idan muka koma muna bin waɗannan mutanen waɗanda suke kawo mana jayayya, suke kawo mana wasuwasi, suke kawo mana wani wahayi irin nasu na shedanci, cewa mu ƙyale yankan Allah mu ci yankan mutum, to mu ƙyale yankan mutum mu ci yanka, bi ma'ana mu ƙyale kisan mutum mu ci kisan Allah, wannan wahayi ne na shedan. Allah ya tsare mu.
Amin.
Idan kuka bi su za ku zama mushrikai irin su. Allah ya tsare mu. Na'am.
أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allahu akbar.
Dalilin saukar wannan ayan, an ce wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana Ka'aba yana sallah. To dandanin mushrikai suna zaune a dandalinsu suna ta hira. Sai Abu Jahal yake cewa, a cikinku wane ne zai iya kwaso kashin raƙuman can Da waɗancan ruɓaɓɓen raƙuman, bi ma'ana da waccan najasan, ya je ya zuba ma Muhammadu yana sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wani daga cikinsu, ashkan nas, sai ya je kwaso waɗannan dattin, bi ma'ana wannan ƙazantar, ya zo zuba manzo Allah alaihi salatu wasallam yana sallah. Suna ta dariya, sai wannan ya kalli wannan ya fashe da dariya, wannan ya kalli wannan ya fashe da dariya. Sai aka ce Fatima radiyallahu anha ta zo ta kwashe waɗannan tarkacen da aka zuba manzo Allah a baya, ta zazzage su. Sai na Hamza alaihi salatu wassalam da ya zo sai ya kalla abin da aka yi manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya ce, "Kai, yanzu ɗan ɗan uwan nawa kuka yi mashi irin wannan yana sallah?" Sai suka ce, "Ai abin da ya sa muke mashi wannan, yana zagin gumakanmu ne, yana aibata su, yana tozarta su, yana ce mana ba mu da hankali." Ya ce, "Gaskiya ne, ai ba wanda ya fi ku wauta a duniya. Allahn da ya halicce ku kun ƙi bauta mashi, kun zo kuna bauta ma Allahn da bai komai ba a duniya. Duwatsu ne kuka sassaƙa da itace kuka sassaƙa kuna bauta ma. Ai ba wanda ya fi ku wawanci." Sai na Hamza alaihi salatu wasalam suka ce mai, "To wai muna ganin cewar yanzu wannan abin da ke ko kai ma ka musulunta ne?" Ya ce, "Kwarai ma ku na musulunta, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan dalilin saukar wannan aya ke. Sai Ubangiji ya ci gaba da gaya mana, awa man kana mayyitan, shin wanda ya zama matacce, kafiri kenan, irin su Abu Jahali, fa ahyaynahu, sai muka rayar da, afa man kana mayyitan, wanda ya kasance kafiri, fa ahyaynahu, muka rayar da shi, bil huda, da shiriya, kamar sai na Hamza da ai ba musulmi ba ne, amma ai yanzu ya rayu, haka ne? To zai yi kaman fi zulumati, haka ne ko? A waje alna lahu nuran, sannan muka samu ya mashi wani haske, yamshi bihi fil nasi, wanda yake ganin kowa a cikin mutane, bi ma'ana aka samu hasken musulunci. Shi sai na Hamza da ba musulmi ba ne, amma yanzu ya musulunta, yana yawo cikin mutane da basira irin ta musulunci. Zai yi daidai kaman masalahu ko fi zulumati, zai yi daidai kamar wanda yake cikin duhun kafirci, laisa bi kharijin minha, ba zai fita ba daga ciki har abada. Wa huwa Abu Jahal bin Hisham, shine Abu Jahal bin Hisham. Za su yi daidai da Sayyidina Hamza da Abu Jahal wanda ya sa aka yi manzon Allah wancan wulakanci da Sayyidina Hamza, za su yi daidai? Sayyidina Hamza ya musulunta, Abu Jahal bai musulunta ba. Za su yi daidai? Amsa, ba za su yi daidai ba. Ubangiji to kazalika, kamar yadda muka gaya muku, zuyyina lil mu'minina imanan, muke ƙawata mu mu'minai imani, zuyyina lil kafirina ma kanu ya'maluna, su kuma kafirai muke ƙawata musu abin da suke aikatawa na kafirci da sabon Allah. Sai na manzo Allah alaihi salatu wasalam, kamar da zuciyar hadisi an ce ya zo wata rana ya yi masu addu'a a yadda suka yi mashi wannan, ya ce, Allahumma alaika bi Abi Jahali wa alaika bi Utbah bin Rabi'a wa Shaybah bin Rabi'a wa Walid bin Utba wa Umayyah bin Halaf wa Uqbah bin Abi Mu'aydin wa Abi Mu'aydin. Aƙalla sai da ya kidanya mutane da yawa, kamar yadda aka ce waɗannan mutane a ranar Badar kowanne sai da aka daddace Allah ya sa ya haɗu da mutuwar shi. Waɗannan mutanen da manzo Allah ya tsine mu, don suna daga cikin dandalin mutanen da suka taru suka sa aka mai wancan. Allah ya tsare mu.
Amin.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Na Ubangiji ce wa kazalika, kamar yadda muka yi haka, ja'alna, muke sanyawa, ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, muke sanya manya-manyan mujriman ƙasa su zama a ƙasar su ne manya-manya masu gaba da Allah. Inda suka zama manya-manyan mujriman Makka, su ne kuma masu kuɗin, su ne masu dukiya, irin su Abu Jahal ɗin, irin su Utuba da shauransu, su ne ai akabira a garin Makka a wannan lokacin. Su ne suka dinga wahalar da manzo Allah, suna cewa manzo Allah maraya ne, bai da komi, kaza kaza, duk aibi dai suka yi mashi. Suna ganin suke da kuɗi, suke da wadata, suke da jama'a, suke da kaza kaza. To Allah ya ce wa kazalika ja'alna, kamar yadda muka sanya waɗannan fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, muka yi sanya ma kowace alƙarya manya-manyan mujrimanta, kamar yadda muka sanya manyan-manyan mujriman Makka su ne shugabanninta manya-manya wanda suke gaba da manzo Allah alaihi salatu wassalam. To haka nan muke sanyawa a kowace ƙasa, a kowace al'umma, mukan sanya manya-manyan mujrimanta su ne masu gaba da bayin Allah da ke wannan zamani. Liyamkuru fiha, Don su shirya makirci a cikin ƙasa. An ce suwaye mujrimai? Aka ce al'akabira su ne mutanen da suka cika dukiya ta wadata a wurinsu da daraja, suke ganin ba wanda ya kai su. To waɗannan ana kiransu su ne akabir. Allah ce wa ma yamkuruna, ba kowa suke shirya makirci ba, illa bi anfusihim. Wannan makircin ba kurin kowa zai koma ba, kansu zai koma. Wa ma yashkuruna, alhali ba san haka ba, Allah zai kama su. Ko da sun san haka, Allah zai kama su. Ballantana ma Allah yana fatan musu da basira, ba san haka ba, Allah zai kama su. Allah ya tsare mu. Duk lokacin da Allah ya maka wadata, duk lokacin da Allah ya ma shugabanci, to ƴan uwa, ka ji tsoron Allah. Wata sifa ne wadda Allah ya baka. Idan aka ce almaliku, sifa ce ta waye? Suna na waye? Allah. Sai Allah aka ce, sai Allah ya baka aran suna, aka ce maliku kaza, sarkin kaza. Idan ka ji an ce alganiyu, ai suna Allah ne ko? Sai a ce ga wani ganiyi ne, ai mawadaci ne ko? Gina ai wadata ko? Sai Allah ya mutum wadata, ko Allah ya bashi mulki, ko al'alimu, al'alimu ai sunan Allah ne, sai aka samu mutum Allah ya bashi ilimi. Waɗannan mutanen guda uku, lallai kowa ya ji tsoron Allah akan abin da Allah ya ɗora shi akan wannan. Ba ƙaramar kujera ba ne da Allah ya bashi. Saboda haka akabira mujrimiha su ne manya-manyan mutanen da alfarma suke da alfarma, suke da wadata, suke da mulki, suna ganin cewa fa ba wanda ya isa tankwara su, ba wanda ya isa ya gaya musu gaskiya. Allah ya tsare mu. Na.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتي مثل ما أوتي رسول الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Ubangiji ce wa idza ja'atuhum ayatun, idan wata aya ta zo masu, ala sidiqin nabi sallallahu alaihi wasallam, aban tana nuna maka gaskiyar manzan Allah. Tun lokacin da aka gaya masu wata aya wadda take nuna masu wannan manzan Allah ya ce ayi kaza, qalu, sai su ce lan numina, mu ba za mu yi imani ba. Lan suka kawo, lan numina, har abada ba za mu yi imani ba, hatta nu'tiya misla ma utiya rasulullahi, sai an zo mana da abin da aka ba manzannin da suka bata na mu'jiza, sai an kawo mana mu'jizar da aka ba sauran manzanni, sai an baka manzo Allah za mu yi imani. Abu Jahal bin Hisham ya ce shi fa tsakanin su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutane ne makota waɗanda suna tare da junansu, amma a sani manzo Allah alaihi salatu wasalam yanzu sun taso, a gaban su ya taso, ga kaza, ga kaza, ga kaza, yanzu shine zai zama manzon Allah. Kai, ba za su yadda ba. Sai Ubangiji ya ce to Allahu haka ne a'lamu haisu yaj'alu risalati, Allah shine mafi sani inda zai sanya saƙon shi. Ba wai Allah ake ba shawara ba ga wanda zai ba, a'a, Allah shine mafi sanin inda zai aika manzancin shi, manzan da zai aika. Allahu a'lamu, Allah shine mafi sani haisu yaj'alu risalati, inda zai sanya saƙon shi. Sayusibul ladina ajramu, lalle waɗannan mutanen da suke makirci, suke faɗin maganganun banza game da sha'anin addinin musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai siru sigaru da sannu, sai sibul ladina ajramu, waɗannan mutanen da suke makirci, suke waɗannan miyagun maganganu da ayyuka, kan kaste sigarun, kaskanci zai same su inda Allah, a wurin Allah, wa azabun shadid, da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yamkuruna, saboda makircin da suka kasance suna aikatawa. Yan uwa, ga wani wuri kamar yadda aka ce wata aya ne na aka ce Allahu menene? Allahu a'lamu haisu ya ce, inda zaka ce lan numina hatta nutiya misla ma utiya rusulillahi. Ai ga rusulillahi nan ko, ga kuma Allahu can gaba. To yan uwa almajirai, Allah yana ansa addu'a tsakanin wannan Allahun da wannan Allahu. Wannan Allahun idan ka zo nan, to kamin Allahu ta gaba ka tsaya ka yi addu'a, Allah na amsawa. Lan numina hatta Nutiya misli ma utiya rusulillahi. Rusulillahi ko? To sai ka tsaya nan, sai kai addu'a, ka faɗi buƙatarka, sai ka tashi da Allahu ya ja'alu haisu, Allahu ya ala, Allahu a'lamu haisu ya ja'alu risalati. Daga nan sai ka ɗora. Duk mai wata buƙata na
Kamar mai takara ke ne.
Kamar mai takara. Haka nan ma kana da buƙatuwa, kana iya ɗauko ayan ka karanta. In ka zo daidai nan sai ka tsaya ka saƙa addu'ar ka a tsakani, daga nan sai ka ɗora wannan Allahun, sai ka ci gaba da addu'a. Allah ya sa mu. Allah ya sa mu. Na'am.
فمن يرد الله يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Ubangiji ce, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Wanda duk Allah ya yi nufin ya shiryar da shi, Allah zai yaye mashi ƙirjin shi, ya ji musulunci kawai yake so. Kamar sai na Umar radiyallahu anhu, ai da bai musulunta ba, amma da Allah ya yi nihin shi da alkhairi sai yaye ƙirjin shi, sai ji me yake so?
Musulunci.
Sai na Hamza ba musulmi, bai musulunta ba, amma da Allah ya so shi da alkhairi sai yaye ƙirjin shi, sai ya ji shi kawai musulunci yake so. To wanda duk Allah ya nihi da alkhairi zai yaye mai ƙirji, ji musulunci yake so. Hatta kai ni da kai yanzu, idan ka ji zuciyarka musulunci take so, tana son koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk abin da manzo Allah ya umarni ka ji kana sha'awar da kai, duk abin da manzo Allah ya hani ka ji baka son kai abun, to wannan alaman Allah ya nihin ka da alkhairi ne, ya hore maka kirjinka akan son musulunci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayani ka fi kalbi nuran, Allah zai jefa mashi wani irin haske a cikin zuciyar shi. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa idan Allah ya yi nihin wani bawa da alkhairi, sai ya jefa mai wani haske a cikin zuciyar shi, sai hasken ya kunna, sai zuciyar shi ta kama, sai ta amshi abin da ake gaya mata. Kamar a tado inji ne da kwai. Idan aka tada inji, wanda ke can ɗakin, idan ƙwan ya mutu, ko da injin ya kawo wuta, wancan zai kama, ɗakin zai haske? To bi ma'ana ƙwan ya mutu, zuciyar ta mutu. Mutumin da zuciyar shi ta mutu, ko da an mai wa'azi ma, an gaya mashi, an gaya mashi, to wannan kwan da ke nan, nur ɗin da zai zo, to ba zai kama ba, sai ta ji a mace. Ɗakin da ake son ya haska ba zai haska ba. Saboda haka manzo Allah ya ce, ala inna fil jasadi mulgatun, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalbu. A cikin zuciyar mutum akwai wata tsoka tana nan, a cikin jikin ƙirjin mutum ko jikin mutum akwai wata tsoka tana nan, idan ta gyaru zuciyar mutum, jikin mutum ya gyaru, idan ta ɓaci mutum ya ɓaci. Kaga shi wancan masallacin wanda ke ciki idan ya mutu, ko an kunna za a ga haske? Ba za a gani ba. To zuciyar matatta ne. Idan ko zuciyar bata mutu ba, da an yi wa'azi sai kwan ya kama, sai ya ji abin da, sai ya kama abin da aka faɗi. Saboda haka nan kowanne mutum zai ba kan shi misali da ƙwallon tarki. Da Allah tambaya yanzu, idan an ma wa'azi, an ma wa'azi, kana ji? Manzo Allah ya ce a bari, a bari, kana bari? Manzo Allah ya ce a yi, a yi, kana yi? To idan kana yi, bi ma'ana ƙwallon tarkin ka da ke cikin ka mai rai ne. Saboda haka ga inji can an taso ya kama. Ai Alquran cewa wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ai wa'azi, wa'azi wa yake amfana? Mumini. Ashe kenan an gaya ma, aka gaya ma, gaya ma, idan ƙwallon tarkin ka bai da kyau, kwan zuciyarka bai da kyau, duk yadda aka tado injin wa'azi aka yi ba za ka ji ba, duk abin da aka gaya ma ba za ka ji ba. Saboda haka wanda Allah ya so shi da alkhairi sai ya cusa mashi haske a zuciyar shi, idan an gaya mai wa'azi, in an gaya mai abu na gaskiya ya amfana. Sai sahabbai suke cewa, ya Rasulullah, ya za mu yi mu gane alamar cewa wannan mutumin shi Allah ya yi nufin ƙirjin shi da haske, bi ma'ana na imani? Sai ce lokacin duk da kaga mutum ya nisanci duniya, ya nisanci abin da Allah ya hana, yana kusa kusa da abin da Allah ya ce, wannan mutum zuciyar shi tana da kyau, Allah tarkin shi yana da kyau, duk lokacin da aka tado inji zai kama. Allah ya sa mu nasara.
Amin.
Wa man yurid an yudillahu ko wanda duk Allah ya so ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyiqan, sai Allah ya sanya mashi zuciyar shi, ƙirjin shi ya zama mai kunci, bi ma'ana Kwan ilatirin da ke zuciyar shi matacce. In kayi kayi kayi, da za ka tara inji 10 kai ka kawo kayan ji ka haɗa makon zai kama? Mai yasa? Ya mutu. To wanda duk Allah ya yi nufi shi kuma batar da shi, to haka zuciyar shi za ta zama busassa, ƙirjin shi kangararre. A yi wa'azi a ce kaiwa ne kamar mai kunnen kashi, kamar mai kunnen kashi. A'a, ba kunnen kashi gare shi ba. Ai shi dan adam duk inda kaka gan shi kamar wani ɗaki ne, an sa mai marfin ƙofa, akwai sakata a ciki, akwai kwaɗo a baya. Da Allah idan wanda ya zo da ki ɗin kwaɗo ya buɗe kwaɗon baya ciki da sakata, da Allah ɗakin zai buɗu?
Zai buɗe ba.
Mai yasa?
Saboda akwai
Akwai sakata a ciki. To amma idan mai sakata ya jare wannan ya buɗe kwaɗo, zai shiga?
Zai shiga.
To sakata ce wurin Allah. Idan Allah ya nihin alkhairi sai ya zare mutum sakata. Idan mai wa'azi aka zo aka yi wa'azi aka yi wa'azi, sai ka ji kawai a tara kaya a ciki na imani. Idan mutum ya zama cewa zuciyar shi busassa ne, bi ma'ana da sakata can Allah ya sanya mai sakata, to duk abin da za a faɗi in an zo an sa kwaɗo an buɗe wannan kwaɗon, a yi juyin duniyar nan ɗakin bai shigowa, zai yi a tara kayan imani? To idan an wa'azi an wa'azi, duk abin da za a gaya mai imani ba za a shigar ba, ai ba ƙofa. Allah ka azurta mu da imani, Allah ka azurta mu da imani. Na Allah zai sanya ƙirjin shi ya zama mai kunci. Allah ya tsare mu. Ka annama yas'adu fi sama, kaman wanda aka ce mashi ya hau falwaya ne ba matakala. Yaya za ka gan shi? Eh, wanda ya hau, a ce ya hau falwaya ba matakala, kwata kwata ba ta da matakala, irin mulmulallan nan ne a ce ya hauta, ya za ka gan shi a takure? Ai komi nashi a tsuke yake, zuciyar shi ma tsuke shike. To kamar mutumin da aka ce ya hau sama ne, ya za ka gan shi? Ai a takure yake ko kuma ba wani abu da zai taka laya. To haka mutumin da yake zuciyar shi busassa ne, duk yadda kai ka gaya mashi ba zai ɗauka ba. Kazalika yaj'al Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun. Haka Allah yake sanya kazanta akan mutanen da ba su da imani, bi ma'ana a sanya musu wani abu da zai hana su imani, dan rijisu wani abu ne mara kyau wanda zai shiga jikin ɗan adam. Allah ya tsare mu. Wa hadha alladhi
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Na'am. Ubangiji ce wa hadha siratu rabbika, lalle wannan ita ne hanyar Ubangijinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mustaqiman, tsayayya, la iwaja fihi, wadda ba ta da karkata. Wannan yadda aka gaya maka, Allah yana azarta mutumin da ya so yayi imani yayi imani. Mutumin da Allah ya kaddara ba zai imani ba, duk yadda ka so ba zai imani ba, ba zai imani ba. To yan uwa, idan muka kalli wannan, to kuma tunda sai mutum ya zauna ce to in yadda Allah ya so da shi haka zai yi. A'a, imalu fa kullum muyassirun lima khuliqa. Kowa ya tafi yayi aiki, Allah zai kore kowa ya aiki ne ga abin da Allah ya halicce shi. Ashe kenan yanzu ni da kai sai ka duba irin aikin da kake ciki. Idan aikin ka na munanan mutane ne, to dama haka aka halicce ka, uzu billahi, Allah ya tsare mu. Sai kai ƙoƙari ka tuba. Idan kana aikin alkhairi, to dama haka halicce ka, sai kai ƙoƙari kai addu'a Allah ya sa ka mutu da wannan imani din, kamar yadda Annabi Yusuf yake addu'a: rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-ahadisi fatir as-samawati wal ardi anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kai ma ka zama irin wannan addu'a. Allah ya kaddara mana mu mutu musulmi, Allah ya haɗa mu da mutanen kirki.
Amin.
Kullum kada aikinka na alkhairi ya ruɗe ka, ka riƙa kallon mutane ba mutanen kirki ba. Kai ne mutumin kirki, ka samu matsala. Kullum ka kasance bainal khawfi war raja'i. Kullum ka cina cikin tsoro, kana cikin ƙauna, kana cikin tsoron azabar Allah, kana cikin tsoron rahamar Ubangiji. Duk inda aikin alkhairi yake, maza maza shiga. Duk inda aiki akasin alkhairi yake na sharri, yi nesa, yi gudu, yi gudu ka tsere ma abin, domin baka sani ba, wala Allah kana cikin wannan aiki ajalin ka yazo. Da Allah in ajalin ka yazo same ka a mummunan aiki, a'udhu billahi, kun ga shiri ya lalace. Idan ajali ya same ka cikin kyakkyawan aiki, buri ya cika, an cika da imani. Allah ka ba mu ikon cikawa da imani.
Amin.
Na'am. Ubangiji ce to fassar kada fassarna al-ayat, lalle mun rabe ayoyinmu, mun yi bayanin su filla filla, amma wa liqaumin yadhakkarun, ga mutanen da ke wa'azuwa, wanda in an masu wa'azi za su amfana da shi. Menene nasu?
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
To wanda ya imani da Allah, ya bi Allah, ya bi manzan Allah alaihi salatu wassalam, duk dokoki na shari'a ka bi yadda Allah ya ce ka yi ka yi, abinda Allah ya ce ka bari ka bari, to a gaya maka idan ka mutu ga sakamakonka. Allah ce lahum, su waɗannan mutanen, daru salamin, suna da gidan aminci, ko kuma daru salam, suna da gidan nan na aminci. Gidan na aminci ne domin mudafun wa mudafu ilai, suna da gidan na aminci shine aljanna. Inda rabbihim, wurin ubangijin su kuma zai ba su, wa huwa waliyuhum, Allah kuma shine majibincin lamarin su, bima kanu ya amaluna, ga abin da suka kasance suna aikatawa. Kullum Allah yana saka ma kowa abin da kowa ya aikata. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثويكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Ubangiji ce yau mana hashuruhum, ku tuna ranar da za mu tayar da halitta jami'an baki ɗaya. La ilaha illallah. Yan uwa, Allah ne yake gaya mana ranar da zai tayar da halitta baki ɗaya. Ashe kenan sai ka ce mutanen farko da mutanen ƙarshe, aljanun farko da na ƙarshe, da kowa da komi za a taru ranar tashi alkiyama. Allah zai tara mutane baki ɗaya. Wa yuqalu lahu, sai a ce masu, ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, kadista kasartum min al-insi bi igwa'ikum, lallai kun nemi girman kai ko kun nemi wata dama a wurin mutane, kun halakar da mutane. Wa qala awliya'uhum, waɗannan mutanen da suka jibinci lamarinsu, waɗanda suka yi musu biyayya, min al-insu, daga cikin mutane, sai su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, ai sashin mu ya ji yadda tashi daɗi. Bi ma'ana yanzu idan ana son a shirya wani makirci, kila wani mutum sai je ya haɗa wani makirci da wani aljani, ko a tura mu wani aljani, ko a shirya mai wani makirci ko wani sihiri. Kaga sun ce to istamta'a ba'duna ba sashin mu ya ji yadda sashi daɗi, ta hanyar ya biya mashi wata buƙata da yake son a biya mashi. Wa balagana ajalana alladhi ajalta lana, mun kuma kai lokacin da kai mana ajali, iya lokacin da za mu mutu har ya zuwa ranar tashi alkiyama, ga ajalin ya zo. Ala, sai Ubangiji ya ce to tunda kun zo kuna hira tsakanin mutane da suka bi aljanu, tsakanin aljanun da suka yi ma mutane biyayya, tsakanin mutanen da suka bi aljanu da aljanu da suka yi ma mutane biyayya, bi ma'ana kowane ya je ma junansu daɗi. Allah ya tsare mu. To Ubangiji zai ce kala maswakum annaru maswakum. To haka ne, yanzu annaru maswakum, yanzu wuta ita ne matattalanku, ita ne makomaku, ita ne mashigar ku baki ɗaya. Khalidina fiha, suna masu halin dawwama a ciki, illa ma sha Allah, sai wanda Allah ya so ya fitar da su a wani lokaci. Akai mana gafara, akai mana gafara. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, hakimun, mai hikima ne, fi sunihi, a wajen aikinsa, alimun, masani ne da halittar shi baki ɗaya.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Ubangiji kamar yadda yake gaya mana waɗannan mutane da mutane da aljanu, irin yadda suka rayu, mutane sun ma aljanu biyu, aljanun suka ce masu ku yanka, nemo jinin kaza, ku yanka kaza, ku yi kaza, ku yi tsahi iri kaza, za a biya muku buƙata, kun yi. Su kuma aljanu sun biya ma mutane buƙatar su, su kuma sun biya musu buƙatar su ta yi masu wani jini, wani kaza dai. A'udhu billahi. Yan uwa, mu yi nesa da duk abin da ya saba ma shari'a, mu yi nesa da duk abin da aka ce ba Allah a cikin abin, mu kauce mashi, ba alkhairi ba ne. Allah ya tsare mu. Ubangiji ke gaya mana kamar yadda aka yi Wa kazalika, kamar haka yadda muka gaya maka, waɗannan mutanen aljanu masu saban Allah da mutane masu saban Allah, kowanne ya ji yadda junan shi daɗi, to nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan, haka nan duk wani azzalimi, wani sashin azzalimi, za mu jibinta lamarin shi tsakanin shi da ɗan uwan shi, kuma da abin da ya aikata, bima kanu yaksibuna, da abin da suka aikata, haka za a jibinta su da abokinsu. Yasa manzo Allah alaihi salatu wasalam, alqur'ani ke ga al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Lalle duk wanda suka yi wata abota, in dai abotar ta saba ma umarnin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata abota ne aka yi don cutar da wani, wata abota ne aka yi don zalunta wani, a wata abota ne aka yi don a kwari wani, wata abota ne aka yi don a kulla wani makirci, to Allah ke gaya mana wannan abotar da aka yi abuta ce, abuta ne an yi don a saba ma Allah ko a cutar da wani, abuta ne waɗannan abotar ran tashar kiyama za su zama kiyan juna, bi ma'ana kowanne yana gaba da kowa. Yasa manzo Allah yake gaya mana wani hadisi, fal yanzur ahadukum ila man yukhalil, kowa ya duba ya ga da wa zai aboki, sai kalla waye abokinka. In kun kulla abota kuma wace abota kuke, me kuke kulla abotan naku, alkhairi ne ko akasin alkhairi? In akasin alkhairi ne, to a gyara, a canza wannan abokin, ba aboki ba ne, sai an bata wata rana. In ba bata a duniya ba, a lahira za a bata a gaban da bata wanda ya fi kowanne batawa. Allah ya tsare mu. Ya ce haka Allah yake jibinta ma kowanne sashi da abin da suka zance suna aikata. Allah zai ce, ya ma'asharal jinni.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Ubangiji sai ya ce, ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da aljani da aljanu, alam ya atikum rusulun minkum, shin wasu manzanni ba su zo muku ba? Jama'a, amsa yanzu aka ce mana manzanni ba su zo mana ba, me za mu ce? Sun zo ko? Haka za a yi tambaya. Saboda haka duk aikin da kake yi mara kyau na saban Allah, ka sani akwai ran da za a yi ma wannan tambayan, akwai ran da za a yi min wannan tambayan. Allah, muna roƙonka tambayar da za a yi mana ta zama hujja ne a wurinmu, ba hujja ba ne a kanmu. Shi Alqur'ani hujjatul laka aw alayka, Alqur'ani hujja ne a kanka ko a wurinka. To Allah ya kaddara ya zama hujja ne a wurinmu. Ubangiji, sun zo mana ko mun yi abin da aka ce. Allah zai ce musu, alam ya atikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo muku ba? Me za su yi maku? Ya kusuna alaikum ayati, wanda suke kissa maku, suke ba ku labarin ayoyina, wa yunziruna kulli liqa'a yawmikum hadha, suna maku wa'azi daga muku a wannan yinin, wannan yinin na ranar tashin alkiyama. Shin ba a gaya muku ba, ba a yi maku wa'azi ba a ce akwai ranar alkiyama za ta zo? Qalu, sai su ce, shahidina, ya Allah, mun shaida, ala anfusina, mun shaida a kawunan mu, lalle an zo, labari ya zo, annabawa sun zo, annabi wane ya zo, annabi wane ya zo, annabi wa kai ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya isar da sako. Yasa ce wa kazalika ja'alna ummatan wasadan litakunu shuhada'an 'ala nasi wa yakunu rasulu alaikum shahida. Allah ce haka nan Allah zai sanya mu shaidu ga al'ummar da ta gabata. Allah bai mana gafara. Shin shaidu bai zo muku ba? Ce sun shaida a kawunanmu, ala anfusina, kan kawunanmu, labari ya isa. Me ya faru? Wa garratumul hayatud dunya, rayuwar duniya ne ta ruɗe su, ba su imani ba. Wa shahidu ala anfusihim, sun yi shaida akan kawunan su cewa annahum kanu kafirina, su kan tabbas sun zama kafirai, sun saba ma Allah. Mutum kuru-kuru da kanshi ranar tashi alkiyama, in aka sa bidiyo kaset na irin aikin da ya yi, ga magana shi, ga shi yana aikatawa, nan take zai tabbatar da aikin da ya yi, ga shi nan gaban Allah. Eh, Allah ce wa kulli insani nafsan alzalnahu da'iruhu fi unqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Sai Allah ce mi? Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowanne mutum za a sami memory a nan fa, memory ya hito a wannan zamanin. Allah ce za mu sanya ma kowanne mutum ɗa'ir ɗa'ir. A lokacin nan baya sai a riƙa fassara shi da wata laya, To yanzu ba laya ake cewa ba, sai a ce ana sa memory, domin memory bai kai girman laya ba, ko ya kai? Bai kai ba. Da Allah aka sa memory, aka dan makala shi a dan wuri, aka makale shi, sai ya ɗauki abin da za a wuni ana kallo, a wuni ana ji.
Gaskiya ne.
Eh, memory ɗaya ko kuma ma ya fi haka. Kun ga wannan ya nuna mana wannan ayar yanzu tana wannan zamanin memory yana fassara mana wannan alƙur'anin, wannan ayar tana fassara mana memory, domin alƙur'ani yana tafiya da daidai zamani ne. Kowane zamani ya zo, alƙur'ani yana tafiya daidai da shi. Shi memory me yake yi? Ɗauka yake yi, yana bidiyo cassette, yana ɗauka, yana bidiyo cassette. Idan aka gama, aka zo aka sa maka, waye wannan? Ya ce shi ne. In mutum sata yi, ga lokacin da yake kwanto zai sata. In yi da wani yake, ga lokacin da yake meeting, ga kukus ɗin da suke yi, ga tattaunawa. In wasu kuɗi yake badawa cin hanci, ga irin yadda yake bada. In wani kwanto yake zai kashe wani, ga shi yana kwantan. In zina ne, ga lokacin da yake kwance wando, ga duk abin da ka san yana yi. Duniya na kallo, yana kallo. Kalu, suka ce, shahidina ala anfusina. Ya Ubangiji, sun shaida a karan kawunan su kan cewa annahum kanu kafirina, sun kafirce mu Ubangiji. Abinda Allah ya ce su bari, sun ki bari. Yan uwa, wallahi mu yi da gaske. Allah fa sai ya sake gaya mana wa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Ba wani lafazi da zai fita daga bakin ka face akwai mala'iku da ke amfani. Wannan memory din yana nan yana ɗauka. Raqibun atidun, ya ɗau hotonka kuma ya ɗauki maganarka. Yan uwa, wai mai lafazi idan ka ce a bashi, a hana shi, a buge shi, a tashe shi, a zaunar da shi, a taimake shi, a kashe shi, a ɗin ba wani a da za ka fitar zai je ya faɗa wata jumla ko to na a taimake shi, to za a rubuta wannan, sai an yi giredin wannan a ɗin. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani lafazi da mutum zai faɗi, wallahi sai an yi giredi, an sa ma shi a akwatinka, yana cin yana jiran ka. Wai da Allah ɗan uwa, da mu taru mai ta hira da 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 mai shiru, wanne ya kamata ne da mu? Domin dai ba wani lafazi da zaka faɗi a sai an ɗauke shi an rubuta. Alheri akasin haka sai an ɗauka. Allah kai mana gafara.
ذلك لم يك ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Ye wani to zalika irsalur rusuli, ai ko waɗannan manzannin da suka taho daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, har ya zuwa wannan na ƙarshen, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmi. Allah ba zai taɓa halakar da wata al'umma ba da zalunci. A'a, ba zai yi haka ba. Wa ahluha gafiluna, mutanen ƙasan suna zaune haka nan rafkanannu, ba aiko musu manzanni ba. Allah ba zai yi haka ba. Allah ba zai yi wannan ba. Allah ba zai ma al'umma azaba ba har sai ya kawo masu manzanni. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ce ba zan taɓa yi ma al'umma azaba ba sai na aiko masu ɗan sako. Saƙon in ya zo suka ƙaryata, to shikenan, wannan nau'in azaba ta tabbata a kansu. Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ya kare, Allah ya mana gafara. Wa likulli darajat.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Allahu akbar. Ubangiji ce wa likullin darajatun, kowaɗanne mutane mutum biyun nan, da wanda ya yi imani da Allah da wanda ya ƙi yin imani da Allah, li kullin darajatun, kowanne yana da sakamakon mimma amilu, daga cikin abin da ya aikata. Mutumin kirki madarajat, akasin haka sai ya zama darakat. An gane? Mutumin kirki sai ya dinga hawa, ya dinga hawa, ya dinga hawa, aljanna tana ƙara kololuwa. Mutumin banza, a'udhu billahi, Allah ya tsare mu, zai dinga yin ƙasa ne, wuta na ƙara zafi, wuta na ƙara zafi. Kowanne dai li kullin darajatu, kowanne za a bashi irin step din daidai darajar matsayin abin da ya aikata, min khairin wa sharrin, na alkhairi ko sharri. Wa ma rabbuka bigafilin amma ya'maluna. Lalle Allah bai mantuwa da abin da kowa ya aikata, baya mantuwa. La yudillu rabbi wala yansa. Ubangiji na baya mantuwa kuma baya kuskure a ɗauki na wani a ɗora ma wani, a ɗauki na wani a ɗora ma wani. Allah baya haka.
Abinda kowa ya aikata, fa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikata aiki misalin ƙwayar zarra na alkhairi zai gani, wanda ya aikata aiki na sharri misalin ƙwayar zarra zai gani. Allah kai mana gafara, Allah ka yafe mana. Na'am.
وربك الغني ذو رحمة إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Akbar. Ubangiji wa rabbukal ganiyu, lalle Ubangijinka mawadaci ne daga barin halitta shi, bai neman komai wurin halitta shi, bai neman bautar shi wurin halitta shi. Don kakin bauta Allah, al'umma halittar da ke ma Allah bauta, akwai halittar da Allah ya yi tun da te sujada ba ta dago ba tashin alkiyama, wata te ruku'u ba ta dago ba tashin alkiyama, wata tana tsaye ba ta dago ba tashin alkiyama, ba kuma su ci ba su sha. In azumi kake takama da shi, to su ba su ci ba su sha. To wace kuma wace kana tunanin ko kai ko ka ki, sai me ɗaya in ka yi, faman sha'a falyumin wa man sha'a inna atadna lizalimina nara. Allah kai mana gafa. Mun ci wa rabbukal ganiyu, lalle ubangijin ka mawadaci ne, zu rahama, ma'abucin rahama ne, wanda ya wajabta ma kanshi rahamat al'umma. Allah ya wajabta ma kanshi tausayin al'umma. Yace inna Allah kataba ala nafsi rahama, Allah ya wajabta ma kanshi tausayin al'umma. Kuma wani hadisi, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Allah ya wajabta kyautata ma komai. Allah shine ma'abucin rahama. Na'am. Wa in yasha, idan Allah ya so ya zuhibkum, to ku mutane da kuka ƙi bin Allah, kuna ta saban Allah, in Allah ya so fa sai ya canza ku, yi muku zubin kaji. Da yadda kuka yi sati 7 sai ya share duk a yanke, a share ɗakin, a ƙone, a sake zubo wasu. Da Allah mai kajin da ya sawo suka yi sati 7, in a sati 5 ce zai kwashe, akwai wanda ya sai ana shi? A sati 3 ce zai kwashe, bai son su. Sati 10 ce zai kwashe su. In ya so zai kwashe, in ya kwashe zai share ɗakin ya ƙone ya zuba wasu. To idan Allah ya so haka zai mana, ya yi mana zubin kaji a share mu in muna saba ma Allah. In Allah so ya ga dama zai iya share mu, ba wai mun gagare shi ba ne. Duk inda kan wa kana saba ma Allah ka kana kanin ko Allah ya ƙyale ka, istidraji ne. Kai ƙoƙari ka tuba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Na wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, sannan Allah ya halifantar da bayan ku wanda ya so, wata halitta sai ya kawo wata halitta ba irin ku ba, kama an sha'akum min zuriyati qaumin akari, kamar yadda Allah ya halicce ku ya fitar da ku daga wata zuri'ar wasu mutane na daban wanda an tafiyar da su sai ga mu. Da Allah yanzu nan dukkan mu idan ka je gidanmu shekara 50 na a gidaddajin mu, ba mu ba ne muke ba muke sallama.
Gaskiya ne.
Ba mu ba ne ko? To shekara 50 ta baya kuma ba iyayenmu ke fitowa ba, kakanninmu ke fita. 100 kenan ko? Shekara 100 nan ta bayan ka jo gidajen mu kai sallama, ba iyayenmu ba ne ke sallama su fito, kakanninmu ne. Shekara 50 nan baya ba mu ba ne muke sallama, ake iyayenmu muke ake sallama su fito, iyayenmu ne ke fitowa. To yanzu in ka ba mu shekara 50 nan kuma wallahi ba mu ba ne. Nan gaban ka ba mu shekara 50 nan, duk wanda ka zo kai sallama, ina mai gidan, sai a ce maka ko yana cikin gida ko ya tahiya ko kuma ya doguwar tahiya. Kai dai an gane doguwar tahiya.
Lahira.
Ina lahira. Allah kai mana gafara. Allah in ya so sai ya canza ku kuma yadda ya canza wasu daga baya. Allah kai mana gafara. Na.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Ubangiji ce to inna ma tu'adun, lalle abin da ake muku alƙawarin nan zai zo. An ce muku akwai mutuwa, akwai shiga kabari, akwai tambaya a kabari, akwai tashin alƙiyama, akwai siradi, akwai hisabi. Yan uwa, duk an gaya mana wannan. To Allah sai ya ce to inna ma tu'aduna la'atin, lalle abin da ake muku alƙawarin nan wallahi zai zo, zai zo, la raiba fi, ba ko kwanto sai ya zo. Wa ma antum bi mu'jizina, ku kuma ba za ku yi tsere ma Allah ba. Idan aka ce ga mutuwa ta zo, akwai wanda zai tsere? Idan aka ce ga kabari zai zo, mutum aka shi kabari kiwa da gudu tashi ruga, akwai? Babu. Idan alkiyama ta zo, mutum ya ce wata duniya ba alkiyama ba zai iya. Wa ma antum bi mu'jizina, ba irin duniya ba ne. In duniya ne DPO ya ce a kama ka, in ga dama sai zakara baka sa'a.
Tun asuba.
Ta asuba ka falle, ko kuma sai an sa ka mota ka duro, ka sheƙa da gudu ka faɗa da ke ka ɓoye. Allah ina za ka ɓoye mashi? Wa ma antum bi mu'jizina, ba ku dai kan al'umma ba mai iya tsere ma Allah in Allah zo kama kowa. Allah kai mana gafara. Na'am.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدير إنه لا يفلح الظالمون.
Ubangiji ce to kul ya qaumi, to tunda an gaya maka cewa inna ma tu'aduna la'atin wa ma antum bi mu'jizina, inna ma tu'aduna la'atin, lalle abin da ake muku alkawari zai zo, wa ma antum bi mu'jizina, ko kuma za ku iya tsere ma Allah ba duk inda kuka je. Sai Allah ce to kul, ka gaya musu ya Rasulullah, ya qaumi, ya ku mutane, imalu ala makanatikum, kowa ya je ya aiki gwargwado yadda ya ga zai iya. An gaya maka gaskiya ko? To je kai. Idan babbanka ya gaya maka gaskiya kai ki, sai to je kai. So yake kai me wannan gatse ne. Imalu ala makanikum, kowa ya je ya aiki yadda ya ga yake son yi. Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, man takuna lahu aqibatu dar, wane ne yake da gida mai kyau na ƙarshe, abin da za a yaba, gidan da za a yi sha'awa, gidan da za a ji daɗi, shine aljanna. Waye ke da shi? Mu ko ku? Wa ke da shi? Allah ke da shi. To in ka bi Allah naka ne, in ka ƙi bin Allah na wani ne ba naka. Allah ka mana gafara, Allah ka yafe mana. Ina ganin mun zo lokaci. Innahu la yuflihu zalimun. Lalle a gaya maka yadda abin yake, azzalimi baya samun babban rabo. Bi ma'ana babban rabon da azzalimi ba zai samu ba, ba zai samu aljanna ba. Zaluncin nan na shirka ne, zaluncin nan na tsakaninka da wani ne, zaluncin nan na tsakaninka da al'umma ne, zaluncin nan na tsakaninka da wata halitta ne. In dai azzalimi ne, innahu la yuflihu zalimuna, shi dai azzalimi kan ba zai cimma nasara ba. Idan ka ɗauki zalunci na farko na shirka, wanda ya shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Wanda duk ya mutu yana bauta ma wani Allah, to ka sani Allah ba zai gafarta mai ba. Da Allah, wanda Allah bai gafarta mai ba ya ci nasara? Bai ci ba. To wanda ya zalunci wani kuma a duniya fa, shi kuma za a yi kisasi ai. In an yi kisasi, ayyukan da ka yi a kwashe a biya mutanen da ka zalunta. Sai aka kwashe duk ayyukan ka ranar tashin alkiyama, aka biya bashi da su, ka tashi kwamfar, shi ma mutum ya ci nasara? To innahu la yuflihu zalimuna, shi dai azzalimi baki ɗayan shi ba zai cimma nasara ba. Yan uwa, kuma nesa da zalunci. Zaluncin nan ko shine shirka, ko zalunci tsakaninmu da halitta, zalunci tsakaninmu da al'umma, zalunci tsakaninmu da iyayenmu, zalunci tsakaninmu da matanmu, zalunci tsakaninmu da 'ya'yanmu, zalunci tsakaninmu da maƙwabtanmu, kai zalunci tsakaninmu da dabbobi, hatta dabba za ka yi zalunci ta. Domin ai hadisi ya nuna mana cewa wata mace ta ɗaure wata mage, ta ƙi ba ta abinci, ta ƙi sakin ta ta kiwo, ta mutu ta shiga aljanna? A'a, ina ta shiga? Me ya ja mata? Ta zalunce ta. Ashe ba zaluncin ɗan adam ba, dabba ma in ka zalunta akwai matsala. Wanda yake zalunci ba zai cimma nasara ba. Allah ka raba mu da zalunci, Allah ka mana gafara, Allah ka yafe mana. Abinda mun faɗi daidai Allah ka ba mu lada, wanda mun kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka shirya mu, ka shirya mana zuri'a, Allah ka mana arzikin duniya da lahira, Allah ka raba mu da talaucin duniya da lahira. Allah muna roƙonka dan isar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk damuwar mu da ka sani, ka sani Allah muke da ita, Allah ka yaye mana. Dukkan mai wata damuwa ta zo nan wurin, Allah ka yaye mai. Allah ka mana arzikin duniya da lahira, Allah ka raba mu da talaucin duniya da lahira, Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗannan fitintunu da su dame mu a wannan bayan ƙasa na wannan kashe-kashe da sace-sace, Allah ka janye mana. Ya Allah, masu yi Allah ka shirya mana su, mu ma Allah ka shirya mu, Allah ka shirya su, Allah ka shirya mu, Allah ka canza musu sana'a, Allah ka canza musu sana'a, Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka ba mu zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ka ba su ikon yi mana adalci, Allah ka ba su ikon yi mana adalci, kuma Allah ka ba mu ikon yi masu biyayya kamar yadda shari'a ta ce mu bi su, sai isar Annabi Muhammad. To ita sallan mace ta bi sallah a cikin gida, idan an gama sallar lahiya lau ta yi makaruhi. An gane? Gudun da ake yi, ana cikin yin sifika ta tsinke, ta dakata, ina aka bata?
Ba ta san da aka bata ba.
Sai da aka bata ba, ka tashi ga bangal bangal. Amma da hitowa za ta yi ta kalla ana sallah lahiya lau, in akwai aminci, In ko ba aminci fa?
Gaskiya ne.
To ki zauna gida, yawwa, domin murya ta al'aura ne. Yadda za ka miƙe kai ta karatu fara fara, kowa na jin muryar ka, ita ba haka ake son fitar da muryar ta. Da muryar ta ta zama tsakatsaki ne. Allah ya samu dace. Allah ya sani.
Malam, wai menene hukuncin mai yin wasa da sallah ne?
To, wasa da sallah gaskiya haɗari ne. Bone, azaba ta tabbata ga masu sallah. Su waye? Aka ce allazina hum an salatihim sahun. Su ne waɗanda suke rafkana a sallar su. Su yi wata su bar wata. An gane? Su yi wata sallar su bar wata. Wannan sallar akwai haɗari. Mutumin da ke yin sallah ya bar wata ya koma saho. Mutumin da ke barin sallah har lokacin ta ya wuce bai yi ta ba ya zama saho. An fahimta? To Allah ce fawailul lil musallina. Bone, azaba ta tabbata ga mutanen da suke rafkana su bar sallar su.
Na.
Su batta sai lokaci ya fita, ko kuma su yi wata su bar wata. Wannan akwai haɗari a cikin wannan irin wannan sallah. Mutumin da ke irin wannan sallah, da zai ɗauko loma ma ya sa, loma sai ta ce la'anakallah, Allah ya tsine maka, ba domin Allah ya hore ni ba ka ci ni da baka ci ni ba.
Wannan gaskiya ne malam.
Haka idan ya zo zai sa riga, riga za ta ce la'anakallahu, laula an saharaka rabbi, ba laula an sahara ni laka, ba domin Allah ya hore ni ka sa ni ba, wallahi ma labista ni da baka sa ni ba.
Gaskiya ne.
Riga ma sai ta tsine mashi. Idan ya zo zai zauna gindin itaciya, itaciyar ma sai ta tsine mashi, ta ce tashi makiyin Allah, ba domin ba ni da yadda zan yi da baka zauna inuwa ta ka sha ni ba. Idan ya fita gida zai yi tafiya, gidan zai ce kada Allah ya sa ka dawo lafiya, makiyin Allah.
Duk mai wasa da sallah kenan.
Duk mai wasa da sallah. Gidanka ma sai ya tsine maka. Kai komi da komi yana tsine maka. Har tsuntsu in ka wuce ƙarƙashin shi yana sama zai ce Allah ya tsine maka. Kana cin ni'imar, kana cin arzikin da Allah ya yi maka, kuma kana wasa da abin da Allah ya dora maka. Saboda haka wasa da sallah haɗari ne. Kai an ce li an tamla'a uzuni ibnu adam rasasan muzaban khairu min an yasma'a nida'a falam yujiba. A ɗauki dalma, dalma, ɗazun na je na tadda zai tukunya, yana yin tukunya ya dafa dalman nan.
Gaskiya ne.
Zai zuba ta a tukunyan nan. Na kalli dalman nan na wuta. Na kalli wannan hadisin. Mutum ya wannan dalmar da ta tausa, mutum ya kwanta a cika wannan kunnen da ita.
Gaskiya ne malam.
Ya koma a cika wannan kunnen da ita. Ya fi mashi sauƙi ya ji kiran sallah ya ki zuwan sallah, kiran sallah. Yan uwa, da Allah waye bai jin kiran sallah cikin mu nan?
Duk muna ji.
Don muna ji. To mutumin duk da ya ji kiran sallah bai je kiran sallah ba, to bala'in shi in dai ba wani uzuri, kamar a ɗebi dalma ne tausassa a cika wannan kunnen da zahin na a cika mai wannan kunnen da zahi, ai bala'i ya samu.
Wannan gaskiya ne.
Yan uwa, mu kula da sallah. Sahabbai, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi musu kyauta aljanna. Idan mutum ya rasa raka'a ɗaya, za a kwana 3 ana mai jaji. Kwana 3, a ce wani kun ji abin da ya samu wani, me ya same shi? Wallahi ya rasa sallah raka'a ɗaya, ku je mai Allah kyauta, wani sai haka Allah ya so, Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, sai an kwana 3 ana mai ta'aziyya. Idan mutum ya rasa sallah guda ɗaya ba wani dalili, sai an sati ana mai ta'aziyya. Yanzu mu da Allah in irin wannan ta'aziyya za a yi mana, ai gidan wani ba zai rabu da mutane.
Allah shi kiyaye.
Wajibi ne yan uwa mu kula da sallah. Ta mace sallah ta yi ta a cikin gida, ta kula da sallah yadda wajibi ke ta kula da
Gaskiya ne.
Ta kula da sallah yadda wajibi ya kama ta kula da sallah. Domin in ka kalla akwai wani hadisi manzo Allah ya ce, la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kar ku hana bayin Allah mata masallacin Allah.
Gaskiya ne.
Sai na Umar yi bayan manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ya ce shi zai hana, ya hana. Mai yasa? Yace saboda ɓacin zamani ya lalace. Da Allah, da ɓacin zamanin sai na Umar da wannan zamanin, wanne ya fi lalacewa?
Wannan wanda muke yanzu.
Wanne ya fi lalacewa?
Sosai ma kuwa.
Saboda haka nan mata a bar su su sallah a cikin gidansu.
Gaskiya ne.
Dan mace ta taso daga wancan unguwan da asuba ta zo nan, ƙarshen ta ba
Za a samu matsala.
Allah shi kyauta. To saboda haka su sallah a cikin gida, yuhdathu lin-nasi aqdiyatan bi qadri ma ahdathu min al-fujuri. Haka ma a wannan Umar bin Abdul Aziz yake cewa ana fara mu mutane hukunci ne gwargwadon yadda mutane suka canza da ɗabi'u. Saboda haka nan sai mata su sallah a cikin gidansu, amma fa ka sani yadda sallah ta zama wajibi a kanka, ka kula da ita akan lokaci, Allah zai baka lada. Ka kula da ita kan lokaci. Haka mace ma in ta kula da ita kan lokaci za ta samu wannan sakamakon.
Haka in ta ki kulawa da ita, haka kai ma ka ki kulawa da ita. Yadda hukunci yake akan ka, haka yake hukunci akan matarka.
Na'am.
Wajibi ne yan uwa mu kula da sallar kanmu da ta iyalinmu da matanmu. Allah ya sa mu nasara. Allah ya ce wa Salati wastabir ahlaka.
Allah ya saka da alkhairi.
Ka umarci iyalinka da yin sallah, ka kuma kallafa ma kanka haƙuri akan matarka da ɗanka. In sai ka ce matarka kin sallah, ki sallah wance, ki sallah, in ka ce har sai ka ce sau 100 ki sallah, to ka ce sau 100 ka kai hutu.
Gaskiya ne.
Ka kai hutu. Domin sallah azamul ibada. Faman qamaha
Faqad aqama salat.
Wa man tarakaha faqad taraka din. Sallah ita ne ginshikin addini. Wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, wanda ya rusa sallah ya rusa addini. Saboda haka nan wanda ma duk yake son ya rusa ka, sai ya rusa ma sallah. Yanzu da aka kawo mana wani yanayi na zamani, sai aka kawo mana wasu matasa, su kuma sun ƙyale sallah sun kama mai zikiri wai. Kai, kai, akwai haɗari matasa.
Ba ɗan kaɗan ba malam.
Wannan da'awar mummunar da'awa ce. Ai nesa da ita.
Nan yankin ai da sauƙi.
Nan yankin da sauƙi. Ba irin wannan, to Allah kar ka kawo mana.
Amin.
Yankin da irin wannan fitina ta shiga masu, Allah ka janye musu.
Amin.
Allah ka janye, Allah ya sa su dawo su tuba su bari.
Amin.
Yan wutan an shigar da su wuta, Allah zai tambaya, ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku. Me shigar da ku saqar? Ya Ubangiji, ba mai sallah ba. To kai ma a duniya kenan. To kai ma yanzu ka ki sallah kenan. In ka je ina mutum za a shigar da shi?
Wuta.
Cikin yan uwan shi. Gaskiya, gaskiya, wai a ce an yi wusuli har an kai wani martaba da an ƙyale sallah. Kai, to wannan martaba ne take ƙasa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ba martaba Allah ba ne, ba kuma addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Addini ne na son zuciya. Ba ɗariƙun bayin Allah yake ba, yana ɗariƙar shaitan ne. Sai shaitan ya lakanta ne wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya shirya mu, Allah ya janye mana damuwa. Ragon suna, shi ragon layya sunna ne ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma layya, shi ma ragon layya sunna ne ta manzon Allah, sunna ce ta Annabi Ibrahim. Shi ma ragon suna sunna ne domin manzon Allah ya yi.
Gaskiya ne.
An gane? Manzon Allah ya yi. Saboda haka nan layya sunna ce, kuma idan ya zama dole baka da hali, ta faɗi kanka. Shi ma aka gaya maka sunna ne, amma ka lura sunnar ya take. Mutane sukan bar sunnan nan ne fa da gangan. Yanzu sai mutum suna, sai matar shi mutum ta haihu, ko kifi ba zai so mata ba, kuma yana da wayar kusan 100,000. Anya ya taimaki wannan matan dan Allah? Eh? Ko kifi bai so mata ba. Wajibi ne don Allah kai ma ɗanka hakika. Aka ga wasu ɗabi'a da Fulani ke yanzu, wannan abin kuma sun canza. Da su ne in an haihu za su ji sai ana aski, ana aski. Kamar yanzu duk da wannan rashin kuɗin sai a tara 5,000. Eh?
Da saka da alkhairi.
Allah ya sa